Na biyun shi kuma lokacin da cika ayyukan bidiyon, kin ga na ɓata da kuma na wani abu, kuma kin ga a can gurin na nuna ɓata da ta a wanki na ce ka tarro ni, a wanki aka ɗauko ni pepes, kuma a wanki kika tarro ni pepes, ina kamshin turare. Don na zo ma kin ai kin ji da kunnen ki wannan irin kamshin turare ne, saboda turare ne mai tsada. Ni ko ban shi kamshin turare a jikin ki, ban ji shi ba, ban ji shi ba. Kin ga je babu wani laifi a gani a gurina, kuma ke kin sani ai kin ga dama, kuma kin haɗi da bakin ki. Ni alherin na yi miki ban iya hutawa in faɗi a social media, saboda inda kana faɗin abin da wani ya yi maka a duniya kenan da babu sirri. Ni abin da yi miki, amma ke kin san ai abin da na yi miki. Kin san irin abubuwan da nake aiko miki lokacin da ina Zandar. Ke kin sani, kin sani sarai, kin sani. In kuma ƙarya ce, ki huto ki ce ƙarya ce, ni in huto in wani faɗi. In ƙarya ce, ki huto in waɗi, ni in ce ga abin da na aiko miki, ga abin da na aiko miki, ga abin da na aiko miki, ga abin da ke ce an aiko miki, ga abin da ke ce an aiko miki. Yadda ke ta maka voice bikiya goge haka zalika ta voice ban na gogewa. Kuma kin yarda ai a yanzu ina da uwayen gidan, kin yarda ina da uwayen gida masu capacity ko? Ka a sa tambara ma mai riƙ Allah na tuba ka a sa tambara ma wanda sak ɗin gwanda ake saka wata harƙi a hannuwa, mantar ɗinta ta hannu, mantar wanda take riya a hannu miliyan 34 sifa buga mu a naira ta kai nawa? Majan miliyan 60. Allah na tuba asabar ke wannan kin sani sarai wanda zoban hannunta ma zoban hannunta. To kin ga ce na farko kin ga ba kaya masu tsada ba ke sa kulun kuluwa. Ban taɓa ganin kaya mai tsada a gwangi ki mesh wannan ilban za mai tsada, ban taɓa ganin ta a gurin ki. Kina bakin ciki na je gurin biki an gayyace ni. Yo ai duk wanda shi wanda ya kai ya kawo ake gayyata shi gurin biki. Sai wanda ya kai ya kawo ake gayyata shi gurin biki. Dama Allah ta ta kira ta ce ai dai ka zo dai gurin bikin ko ce ka san bana nan ina Kano. Na ce haba Allah taimake ki, na ce me zai hana? Ta ce sun yi magana. To su kwa nake da a garin Kano. Kina ko ni kin sani sai ko mi zan yi a garin Kano kawai Allah kiyaye. Amma kin san sai ina wato ina da capacity. Ni ne mai capacity ba ke ba. Ni ce mai a ina yake? Account ki ba miliyan 1.
Kudin kuluwa.
Kullun kuduwa kawai sai ƙarya. Ni dai to ki wasa ban ƙarya. Magana ce nake to ki mishi ki riƙe girman ki wallahi wallahi. Kin ga wannan bakin nawa? Ba wa shiru be ki. In hakke biki wasa ba. Ba ma kin sani sai ni ban na gajiya. Kin sani sai ban na gajiya kenan ki riƙe mutuncin ki, ki riƙe girman ki a matsayin tsohuwa, ki riƙe mutuncin ki a matsayin kina tsohuwa, in riƙe mutunci na a matsayin yaro wanda kin ahi ni. Amma in ba haka ba wallahi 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 za mu yi wasan rashin mutuncin da ke saboda ba gajiya ba nake yi. Kawai ki riƙe girman ki tunda an mana magana, ni an mun magana, uwayen gida na san mun magana, Rashid Adam mai sa'a wanda ta san mutuncin kanta, mata arme mai zaman arme mai arman kirki, wanda an sani tare liƙa ga kayanta, wanda kayan take sawa, liƙa ga kayan da ta sama take tarwa a cikin gidanta, kalli gidanta na Abuja.
Wanda Allah ya yarda da ita.
Wanda Allah ya yarda wannan, Allah ya yarda musu wannan. Ni kan kana gashi ni ma wai na dan shigo ana gani ina fesfes, ina fesfes, ana bakin ciki na, ana fama a tozarta ni, Allah ruwa min asiri. Da manyan mata fa nake tare ni, manyan mata kai fa nake tare da su fa. Manyan mata da bisa taɓa bari ba in shiga uku. Wa an zo an yi shiri an ce wai Sadiya Haruna ita sa ta Sadiya Haruna ita sa a kashe ni ba ita sa a kama ni. Hal an kwanta na rama na bana wasan bana wasa kamar Sadiya Haruna ba. Ba mai rawa da ita. To ku tsaya ku shi in gaya muku, ku tsaya ku shi in gaya muku. Ku mata magana ta shiga sha'anin gabanta. Ta riƙe girmanta, ta riƙe girmanta a matsayinta na tsohuwa. Na san da ke kin san aikin aike ni. Kin aike ni. Kin aike ni ban taɓa ba sai ki ɗauki wani abu ki bani. Wa ba ta ba da tana in tambaye ta. Wannan almajirai baki taimaka ma, ban da almajirai baki taimaka musu. Ki tambaya ki dan Allah ki kira ki tambaya ki ni a Niger wa ne ni. Ki tambaya ki ji.
Ta sani ba.
Wallahi ta sani. Ta sani sarai ba ɗaya ba ne ba. Nan kika zo kika yi biki kayan jiki na hina ki tsada. To kuma wani capacity dan Allah dan Annabi. Ina capacity yake? Ki zo ki biki duka kuɗin bai suka wannan bakan leda tsakanin ki da Allah kullun kulluwa ni kaɗai na hudda ci komiya. Ni kaɗai na hudda ci komiya sai ki ga yan batun ɗaya wanda gashi lalle lalle zuwa zuba kuɗi har da wanda ya zuba 2,500. 2,500. Ina kallon 500 biyar ne guda biyar ya zuba.
2,500.
2,500 gurin biki wai. Na kwasa na na biya kuɗin mota. A sayayya wannan na mata ba ta wasan yaro ba zan zo bikinta. Haka nake shiga na ɗauko kaya. Ta sani sare na taɓa huɗu tun da nake in bayo ba. Kuma wai a ce yau ni ne zai waye gari kiman haka. Ke yanzu ki shin kuma tsakaninki da Allah ina girman ki yake? Ina mutuncin yake?
To da ta ganka yanzu kuma koya ta ji
A'a, ita ce a hudo ni. To da aka hudo ni sai ki ne da ni.
Sai ki mera da aka hudo ni. Ni dai tsakanin na da 'yan sandan can gurin, wallahi wallahi a cikin su manyan wannan sun mutunci. Tunda bisu na aka yi min bidiyo.
To wai da ake cewa wai ka zagi wai gwamnati. Naga gwamnati.
Ni na taɓa zagin gwamnati? Ƙarya ta kawai, ƙarya ta ce. Ai na bidiyon na taɓa zagin gwamnati. Ta ga bakin ciki, ta ga 'yan Najeriya kansu sun yi sona, kuma wallahi 'yan fim sun min rana. Na rantse da girman Allah, 'yan fim sun min rana da 'yan TikTok sun mana rana. Kina kallo ai wasan bidiyo kan da aka yi. Na rantse da Allah, in rasu mai shiru nono kaɗai ya wuto ce shi na gama na ce mishi kai an kama ni wa. Wallahi in rasu je huto kan ka ce biye nan da minti 15 tana an yi tak an cika otal da wanga.
Kai ba abin da ya
Na ma Allah godiya, alhamdulillah, Allah abin godiya. To da an yi sallah, ba a yi ba sallah ne hannai ni hannai sallah ta la'asar.
La'asar ba a yi ba la'asar.
Eh, yanzu zan koma otal gida. To yanzu in ji akan wannan bidiyon ne na wannan mutum kin, yanzu yanzu zan koma magama kes ɗin mu. Yanzu yanzu wannan. Yanzu zan koma magama kes ɗin na ba na ce rana ta yi sanyi. Zan koma can magama kes ɗin mu ni da shi. Bidiyo da ya mun ban yarda ba, ba kuma na yarda ba. Ban yarda ba kuma na yarda ba. Eh. To kenan kin gani ba ɗaya ba ne, kawai ki bari. Kin yi, kin yi, kin yi, kin yi, kin ga kin kasa. Baki da komi, baki da komi, yi ƙarya, yi talaucin ki, talaucin ki ma kadai ya ishe ki wallahi kulluwa. Wallahi talaucin ki ma kadai ya ishe ki, ni biki isa ba, duk biki kama, biki ka taɓa kamo da ba. Har ki kwanta hannunki na dama, wallahi na gaba ya riga kamar yadda Sadiya Haruna ta tsere miki, dama kaka samu Allah taimake ki. Kaka samu Allah taimake ki, dama wannan ba sa'a ta bace ba.
A wa'annan manya ne.
Ba sa'a ta bace dama, ko zaman da suka yi ita zaman sun zauna zaman ta rinka mata wanke wanke ne. Sun yi zama, zama fa suka yi na amana ta cuce ta ba. Kulun kuluwa, duk wanda ya gama kaya da ita kwa zai raba inda shi ne munafuka ce ta kirki kulun kuluwa. Na rantse da girman Allah. Kin zo kin yi fakace da ni, ni dan ɗakin ki, kike tan wayo, kina amshe min kuɗaɗe na, ki hana ni saka lokacin ban da ma farin shi tun lokacin ban da aiki zage zage mutane. Tun ga yanzu Allah ya shirye ni, na riƙe Allah, na riƙe manzan shi, ban da aiki yanzu sai ibada, sai kowa mu yi game da shi lafiya. Kai ni in ami ma nake da gale da
Ka ce muna wuce ki ne.
Mun na wuta kirki, muna wuce mana hukaci. To ki shiga sha'anin gaban ki wallahi. Kar ki ƙara kama sunana, kar ki ƙara ambata sunana, kar ki ƙara ambata abin da na yi. In kika yi, ke in biki wasa ba to ni ba gajiya ba zan yi. Cuta daga harkata kawai kulun kulu ba. Cuta daga harkata. Cuta daga harkata. Cuta daga harkata. Na ga miki su uku ne ko su huɗu. Cuta daga harkata. In ko biki fita daga harkata, ni ma ba fasa ba zan yi da kike tsoho, tsohuwa. Haka nake yaron zamani. Wallahi cuta daga harkata. Cuta daga harkata. Kuma na rantsa da Allah dan sanda ne da bindiga a hannun shi. Haka ake yi. To indai har ga Allah, ma shari'a da me ake ce masa a nan garin?
Wanne?
Kawo masu ma mutane shari'a. Manya masu mutane shari'a.
Lauya ko alƙali.
Lauyoyin wannan, wallahi dai har ga Allah sun mutunci. Sun mutunci suka sha faɗa, aka tara mutane da yawa, aka ce ku zo ku kuna ina aka yi mishi bidiyo. Mutane huɗu dai suna tsaye aka yi bidiyon wannan. Da ko wasu mutane guda huɗu, guda huɗu suna tsaye aka yi min bidiyon wannan, polisai ne duka da uniform a jikinsu. Suna tsaye, lokacin nan dare ma yayi. Suka sha faɗa, kina ko daga na kin ai na riga na ba da ruwa. Aka ce dan Allah, dan annabi in yi haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri dan Allah. Na ce wallahi bai komi. To kinan 'yan Najeriya, Allah ubangiji ya muku albarka, na gode sosai. Allah ubangiji, ai da ba duka ba ne aka gama aka zama ɗaya ba. Ba duka aka gama aka lalace ba. Ba duka ba ne za a gama a riƙa ko duka 'yan sanda kaza da kaza da kaza. Wake ɗaya dai shi ya hana miya daɗi. Haka yaga ana yi tsakanin shi da Allah da Annabi. To ni ban yarda ba sai na samu incin kaina, sai na ji dalilin da yasa ya yi min bidiyo. Wa ina lalata ɗiyan mutane? Wa na taɓa lalatawa? An ita ma ta sashi ai ma shi. Ni dai na ta ce in ga bidiyon inda kin ce ke biki san shi ba, har kuke magana da wannan da shi. Kuke taɓa kuke dariya kuke fara da ke da shi. A bidiyon bi ce yi min. Bidiyo da aka bidiyo da min ina fara ina dariya ta aka yi bidiyo. Bidiyo bi ce yi min ɗaya ya goge ta. To in fagen tone-tonen zamu yi ni da ke sai a yi ta yi. Saboda ni dai wallahi ba gajiya ba zan yi. Sai in kin gaji ni zan wasa. Sai an jima.